Wani mai kwarmata bayanai ya zargi jami'an fadar White House ta Amurka da ƙoƙarin yin rufa-rufa kan zantuttukan da shugaba Trump ya yi da takwaransa na Ukraine ta waya. An dai ce Mr. Trump ya yi ƙoƙarin matsawa Volodymyr Zelensky ya binciki abokin hamayyarsa ta Democrat Joe Biden, wanda ke fatan karawa da shi a zaɓen shekara ta 2020. Democrat ta ƙaddamar da bincike da ka iya kaiwa ga tsige shugaban na Amurka.
Joseph Maguire mutum ne da ya gama rayuwar aikinsa a asirce, amma hakan ya ƙare. Shaidar da daraktan hukumar tattara bayanan sirri mai riƙo ya bayar a yau za ta iya zama mai muhimmanci akan makomar shugabancin Donald Trump sakamakon wancan kiran wayar tare da shugaban Ukraine. Mr. Trump, wanda ya gana da Vladimir Zelensky a Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya, yana mai haƙaƙewa cewa kiran bashi da aibi, ya buƙaci shugaban na Ukraine ƙarara ya binciki babban abokin adawar siyasarsa na jam'iyyar Democrat, Joe Biden. To amma a yau an fitar da wata wasiƙar da mutumin da ya kwarmata zancen ya rubuta, kuma zarge-zargen da ke cikinta sun ƙunshi ɓatanci. Ta ce bayan musayar gaisuwa, shugaban ya yi amfani da sauran kiran domin gabatar da buƙatun ƙashin kansa kamar haka. Ya nemi a sa matsi kan shugaban na Ukraine ya ɗauki mataki don taimakawa buƙatar sake zaɓen shugaban a shekara ta 2020. Ta ci gaba da cewa jami'an fadar White House sun shaida min cewa lauyoyin White House sun ba su umarnin su cire bayanan Latironi daga kwamfuta a inda ake ɓoye waɗannan bayanai domin tsarawa da haɗawa da kuma rabawa ga jami'ai a matakin ministoci. Kamar yadda jami'an na White House da na yi magana da su suka ce, wannan ba shine karon farko a ƙarƙashin wannan gwamnati ba da aka saka wani bayanin maganganun shugaban ƙasa a wannan tsari, musamman don dalilin kare bayanan siyasa a maimakon na tsaron ƙasa. Don haka shaidar.
Well, actually, I apologize. Would you
Za ka amince cewar koken mai kwarmatan ya yi babban zargi na shugaban Amurka?
Ga alama tambayar farko ta haddasa rashin jin daɗi ga Mr. Maguire.
Koken mai kwarmatan ya haɗa da zargin aikata wani babban abin da ba daidai ba. To amma ba ni ne ko kuma jami'an hukumar tattara bayanan sirri ne za su yanke hukunci yadda shugaban ƙasa zai tafiyar da manufar harkokin waje ba. Ina jin mai kwarmatan ya yi abin da ya dace. Ina jin ya bi doka ka'in da na'in.
Bacin rai da damuwar Donald Trump game da hakan a fili suke. Da safiyar yau ya aike da saƙon Twitter cewa 'yan Democrat na ƙoƙarin lalata jam'iyyar Republican da duk aƙidunta, inda ya ce ku tsaya ku yi koyi da abin da suke yi, ku kuma fafata matuƙa 'yan Republican. Ƙasarmu na kan siraɗi.
To yanzu kuma bari mu je kan wani rahoto na musamman. Ƙasar Myanmar ta yi suna, ko mu ce tana kan gaba, wajen mahaƙo ma'adin kona wato korayen duwatsu a duniya. An kiyasta cewa a kowace shekara ƙasar na haƙo duwatsun da kuɗinsu ya kai dala biliyan 30. Sai dai dubban mutane da ke haƙo waɗannan duwatsu baƙi ne da rayuwarsu ke fuskantar barazana ko gamuwa da zabtarewar ƙasa, ta'ammali da ƙwayoyi ko kamuwa da cututtuka. BBC ta kai ziyara wasu daga cikin yankunan da ake haƙo waɗannan ma'adini. Ga kuma rahoton Sani Mu'azu Kacako.
A wani yankin da ake samun koren dutsen a arewacin Myanmar, waɗannan 'yan bolar na bin manyan motocin da ke zubar da abin da ya rage na ɓaraguzai. Myanmar ita ce ƙasar da ta fi kowace a duniya samar da koren dutsen. An kiyasta cewa a wannan masana'antar da ke nan ana samun dala biliyan 30 a kowace shekara. 'Yan bolar kamar Nwe Win na ɗaya daga cikin waɗanda suke lalube a cikin ɓaraguzan masana'antar.
Lokacin da na fara zuwa nan da farko, ina sayar da abinci ne da kuma lemu. Amma yanzu muna neman koren dutsen ni da 'yata domin mu samu ƙarin kuɗi. Ban taɓa gano wani abu mai daraja sosai ba, sai yanzu. Ina samun dala 5 daga kowane ɗaya. Ina amfani da kuɗin wajen sayan abinci.
Yankunan da ake samun koren dutsen na da matuƙar haɗari.
Ana yawan samun haɗurra. Wasu mutane na gudu a kan tsaunin alhalin sun san cewar hakan na da haɗari. Idan aka samu murginowar ƙasa, masu harkar ma'adanai a saman dutse da kuma ƙasa na jin ciwo sosai.
A bana masu haƙar ma'adanai 100 ne suka mutu kamar yadda gwamnati ta ce. Haka zalika 'yan bolar na fama da jarrabar shan ƙwayoyi, kuma daga cikin waɗanda suka kamu da jarrabar shan ƙwayoyin matasa ne.
Aikin yana da wuya, saboda haka ne na soma shan ƙwayoyi domin na ji garau. Mutane sun ce ƙwayoyi na taimakawa wajen yin aiki ba dare ba rana.
Diyar Nwe Nwe Win na fatan mahaifanta za su daina harkar bola.
Kuma ina damuwa a kullum cewa wata rana za su iya rasa ransu.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Aƙalla mutum 30 ake fargaban sun rasa rayukansu bayan zabtarewar ƙasa a wata mahaƙar zinari da ke wani yankin Chadi da ke iyaka da Libya. Ministan tsaron Chadi Muhammad Abali Sali ya ce mahaƙar da ke yankin Kauru Bagudi a lardin Tibesti ta rufta ne a safiyar Talata. Gwamnatin Zimbabwe ta amince za ta binne tsohon shugaban ƙasar Robert Mugabe a mahaifiyarsa a Zimba, a madadin inda ake binne 'yan mazan jiya tare da wasu fitattun mutane da suka yi fafutukar nemar wa ƙasar 'yanci. Iyalan Mr. Mugabe sun ce sun ji baƙin cikin matuƙa game da hanyar da aka bi ta tilasta marigayin sauka daga mulki. To ɗumamar yanayi na mayar da tekunan duniya zuwa wata babbar barazana ga bil'adama, kamar yadda wani sabon rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya akan sauyin yanayi ya ce. Ta yi gargaɗin cewa tekunan duniya na ƙara tumbatsa cikin hanzari fiye da yadda aka yi hasashe, wanda hakan zai iya jefa miliyoyin mutane cikin haɗarin ambaliya nan da zuwa ƙarshen ƙarni. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Tekuna na yin taimako mai yawa ga bil'adama a yaƙi da sauyin yanayi. Sun zuƙe ɗimbin iska mai gurɓata muhalli ta carbon dioxide, sun jurewa tarin illolin da bil'adama suka haddasa tun shekarar 1970. Haka kuma suna ɗaukar ƙanƙarar da ke narkewa mai yawan gaske. Wannan muhimmin rahoto daga wata tawagar ƙasa da ƙasa masana ilimin kimiyya ta nuna irin yadda ruwa ke kwarara daga ƙanƙara da ke narkewa a tsibirin Greenland da Antarctica ke ƙara tumbatsa tekuna a ko'ina cikin duniya.
A lokacin da na dubi wannan rahoto, sai na ga rahoto ne game da ruwa. Ruwa a tsauni mafi tsawo a yankin kankara na glaciers, da ruwa a yankuna mafiya sanyi na duniya, da kuma ruwa a sassa mafiya zurfi na teku. Ruwa kuma shine ginshiƙin wannan duniyar. Don haka babu inda ruwa yake ba shi da amfani.
A wani mummunan yanayi, teku zai iya tumbatsa da fiye da mita 1 nan da ƙarshen wannan ƙarni, tare da yin barazana ga gidajen miliyoyin mutane a ƙasashen da ke cikin kwari. Wasu matsanantan lamura na ƙaruwa, wata matsananciyar guguwa da babu kamarta a cikin ƙarni za ta iya zama wata barazanar da babu irinta a shekara nan da 2050. Nau'in halittun ruwa a ko'ina cikin duniya na fuskantar illoli masu yawa da ke ƙaruwa a kan rayuwarsu.
Kamar dai rasa dukkanin itatuwa ne a daji. Ka san idan za ka datsa dukkanin itatuwa a daji, ka cire itatuwan, to ba za a samu tsuntsaye da ƙwari ba. Rasa tushen yanayi ne. Don haka, tuni wani bala'i ne a matakin muhalli.
Rahoton na kwamitin gwamnatocin ƙasa da ƙasa kan sauyin yanayi ya yi nuni da mummunar makoma ga wasu halittun ruwa kamar waɗannan. Idan ba a rage hayaƙi mai gurɓata muhalli ba, da yawan halittu kamar waɗannan za a same su ne kawai a ɗakunan gwaje-gwaje ko a wuraren adana su. Yayin da rahoton ya kasance kimanci mafi muni kawo yanzu akan makomar teku a duniyar da ke ɗumama, masana ilimin kimiyya sun yi gargaɗi game da nuna damuwa.